To, a wai zata ba jana'izu, idan janazu da yawa suka haɗu fi salatin a sallah ɗaya, ya zamo za a yi wa gawa da yawa sallah, wanda haka ɗin ya halatta. Sai a sanya liman daga abin da yake dab da liman. Sannan bayan nan sai a sa yaro mai yana bin babba. Sannan kuma a sanya hunsa mushkil, wato hunsa wanda yake balagagge, sai hunsa ɗan gida wani balagagge, hunsa bawa balagagge, hunsa bawa wani balagagge, hunsa. Sannan kuma sai a sa bayi. A zancen da ya fi inganci sai an sa bayi maza, sannan za a je ga ya. Amma shi a nan yadda ya faɗa cewa ya za a sa bayan hunsa ɗan gida wanda yake ba balagagge ba, sai a sa mace 'yan gida balagaggiya, sannan mace 'yan gida watan balagaggiya, summal abdu, sannan bawa, sannan baiwa. Wato zancen da ya fi shine cewa za a sa ɗa ɗan gida balagagge, sannan ɗa ɗan gida wani balagagge, ɗa ɗan gida wani balagagge, yawwa, sannan kuma sai a sa bawa balagagge, sannan bawa wani balagagge, sannan hasi ɗan gida balagagge, sannan hasi ɗan gida wani balagagge, sannan hasi bawa balagagge, sannan hasi bawa wani balagagge, sannan majbubi ɗan gida balagagge, sannan majbubi ɗan gida wani balagagge, sannan majbubi bawa balagagge, majbubi bawa wani balagagge. Sannan kuma sai a sa mace baiwa balagaggiya, gida balagaggiya, mace baiwa wata balagaggiya, sannan mace baiwa mace gida balagaggiya, mace baiwa gida wata balagaggiya, mace baiwa balagaggiya, mace baiwa wata balagaggiya. In aka lissafa sai a ga yadda malamai suke faɗa har su 20 ne, su 20 ne. Sannan liman sai ya tsaya a nan ya kabbara musu.
ومن أدرك بعض الصلاة.
Wanda ya riski wani abu daga cikin sallah, wato ita baiwa wadda bata balaga ba ita ce ƙarshe, ɗa ɗan gida balagagge shi ne farko, to kuma tsakaninsu akwai mutum 18 kenan. To ba a raka ba da salati, wanda ya riski wani abu daga sallah ta janaza, shi a mutasar yanda ya tafi shi ne cewa idan ka zo ana sallar janaza, ba daga zuwanka za ka yi kabbara ka ce za ka bi ba, a'a, ka dakata sai liman ya kabbara sannan kai kabbara, ta zamo ita ce ta ɗayanka. A ba kana zuwa ka ce Allahu akbar ba, saboda ta yi liman ya daɗe ma da yin kabbara. Yanzu in ka zo liman yana sujjada, farawa kake kai ruku'u ka ɗaga ka yi sujjada ka bi shi? A'a, ai in ma za ka bi shi a sujjada za ka bi shi ko? To wannan tunda ba za ta yi ba haka tsarin sallar janaza yake ba, ita duk kabarbari ce kawai rukuna. To in ka zo ka samu liman ya riga ya kabbara ya fara karatu, to ba ka yi kabbara ba, sai ka tsaya kawai, sai liman ya kabbara ta gaba sai ka yi kabbara, ka samu ɗaya kenan. To amma malamai da yawa in aka duba sharhohin sun inganta cewa a in ka zo ko liman ya yi kabbara ko ya daɗe da kabbara, to kai ma kai kabbara sannan ka shiga cikin sallar tasa, kuma ka samu kabbara ɗaya kenan. In yi kabbara ka sa ka bi shi, ka yi ta biyu kenan. To kuma in dai ya zamo akwai kabbarar da ta tsere ma, sai ya zamo liman zai riga ka sallama kenan. Fahimtu kallahul janazatu, idan za a ƙyale masa janaza, wani babba ne wanda za a dubi cewa ai akwai wasu kabarbarin da suka tsere masa, ba za a yi gaggawa ɗauke janaza ba, a tammaha, to sai ya zo da kabarbarin da sallah da addu'a bayan kowace kabbara, bayan ce kowace kabbara ya tsaya yi addu'a. Amma idan ya zama ba za a bar gawar saboda shi ba, to sai ya kabbara a jere ya sallama. Yuhumalu, sannan kuma in an gama sallah ga gawa sai a ɗauki gawar zuwa kabari, a binne shi a cikin rami da za ta ɓoye warinsa, Ta hana shi daga a ce zakoki su ci namansa.
ويسل من قبل رأسه
Ana zaro shi daga wajen kansa, ana zarowa daga wajen kansa, wato ta wajen kan za a fara shigar da shi, shi yasa kafafun za a fara shigarwa har a zo daidai kan sai a ajiye shi.
فيوضع في اللحد.
A ajiye shi a fil Lahadi, a kabarin da aka haƙa ta fuskar lahadu, shine a haƙa ya zurfi daga wajen gabas sai kuma a kankare gwargwadon yadda zai ci mamacin. Irin wannan ake kira lahadu, ba irin yadda ake a nan ba.
أفضل من
Shi lahadu ya fi daga shiƙo, amma malamai suka ce in fa ƙasa ta zama mai ƙarfi ce, mu a nan abin da ya sa ba a yi ƙasarmu ba mai ƙarfi ba ce.
ويعل شد رأسه
A kwance ɗaurin da aka yi wajen kansa da wanda aka yi a tsakiyarsa da ƙafafunsa, a rufe shi da tubala,
ووسئه ورجليه، ويطبق باللبين، وسد كاله بالطين.
halaluhu, a toshe kafar da take tsakanin tubalan, ko kamar nan kafar da take tsakanin tukwanen da ake sawa biɗe da ɗanyen ƙasa, yumɓu wato ɗanyen ƙasa.
ويعال عليه التراب.
In an gama rufe duk wannan kafofin sai kuma a tura turɓaya wadda ba ɗanya ba a kansa.
ويستحب لجنائزه
An so ga wanda yake kusa da shi an yi hasuwa fihi, ya tura a cikinsa salasa hasawatin, turawa uku.
ثلاث حصوات. ويكره بناؤه
Karahiya ne a gina kabari ko a ce za a shafe shi da siminti ko farar ƙasa.
وتجسيسه وتحرم النياحة
A sai dai in an yi haka ne don gudun faɗawarsa, ko in ba a yi bai kan faɗa, to wannan don an yi don kariya ba laifi ba ne a sannan. Wata harumun ne ya hatu, kuka da ɗaga murya haramun ne yayin mutuwa ko bayan mutuwa,
وإظهار الزلل
ko bayyana yaukaci, ko marin fuska, ko gwashaƙu, ko keta tufafi.
واللئم والشق ويستحب التعزية.
An so a yi gaisuwa ga wanda aka yi wa mutuwa, shine ta'aziyya.
فيقال:
Yanda ake ce yana cewa ne:
أحسن الله أداء
aza aka, Allah ya kyautata haƙurinka, Allah ya kyautata aza aka haƙurinka, wa alhamaka sabra, Allah ya hore ma haƙuri, ya ma ilhama haƙuri.
وألهمك الصبر، وغفر الله لميت
Limayyitika, Allah ya gafarta wa mutumin nan naka, ɗan uwan nan naka, ko mahaifinka ko mahaifiyarka ko mijinki ko matarka da sauransu da Allah ya karɓi ransu.
أو غير ذلك
Ko a faɗi wani wannan dai wanda bai haura irin wannan ma'anonin ba da abin da ya halarto shi.
مما يعبره. والله أعلم.
Allah shi ne masani. An zo ƙarshen abin da ya shafi sallah a wannan littafin mai albarka. Za a shiga kuma a cikin rukuni na biyu daga rukunan musulunci, ko rukuni na uku daga rukunan musulunci. Bayan rukunin shaidawa, rukunin sallah ke binsa, sai kuma rukuni na uku shine mai zakka. Za a shiga a cikin bayanin zakka. To alhamdulillah. Dan jajikinka ko tashi.